Shi doki, kamar yadda ka faɗa, yana da alaƙa da fada da mulki. Wato a duniya dabba huɗu ake amfani da ita a gidan mulki: da doki, da raƙumi, da alfadari, da giwa. Duk gidan sarauta za ka ga suna amfani da ɗaya daga wannan huɗun. Wanda ba fiye amfani da su ba su ne giwa da alfadari. Bilhassal alfadari shi ya fi zama koma baya, amma za ka ga mu har yanzu kamar a Kano za ka gan shi yana nan a cikin dawakin zage, daga na gaban taguwa, ga taguwa da na gaban taguwa, za ka ga sai alfadari. Ɗan bahar kenan ko, duk da dai akwai bambancin ɗan bahar da alfadari, amma dai jinsi ɗaya ne. To wanda kuma aka fi amfani da shi ɗin shine doki. Shi doki, abin da ya sa dole amfani da shi a fada, ba dabbar da ta dace da yaƙi irinsa, saboda halittar da Allah ya masa. Yana da zafin bara, sannan yana da ɗauke abin nan bagatatan. Ma'ana ka tura shi, ka danne shi ya tsaya, ya tafi da ƙarfi ya tsaya, ka sake tunkuɗa shi. Wannan ƙarfin da yake da shi da wannan halittar tasa ita ta sa ya dace da yaƙi. To kuma da abin da aka san sarakuna da shi kenan. Za ka ga ba dokin da zai faɗi ko karyewa yayi zai tashi a ƙasa da sakan 30. Ko karyewa yayi, sai dai daga baya ya koma ya kwance da ba zai tashi ba. Amma duk inda doki ya faɗi, zafin faɗuwar, in dai kaga bai tashi ba, to dama ba zai tashi ba. Saboda yanda Allah ya yi shi, shi yasa ake abin nan da shi yaƙi. Za ka ga har rantsuwa Allah ya yi da shi da sauransu. Kuma shi dama za ka ga yakan kai shekara 30 da wani abu. So idan ya ɗau kiwo, ba abin da ba zai ba. Shi ne za ka ga in dai aka yi mai kiwo da ya ratsa hatsi ya shiga wato ainihin gaɓoɓinsa, za ka ji idan yana dukan ƙasa, za ka ji tana ansawa. Shi yasa wasu da suke lura da harkar yaƙi, in an taho, ai ɗan kasa kunnensu suke a ƙasa. Idan da takun dawakin da suka isa yaƙi, ai za su ji su. Saboda wannan kiwon. Dama kiwon shi kansa, kiwon kasan kala-kala ne. Akwai kiwo irin namu, akwai kiwon dawakin sukuwa, akwai kiwon kaza da sauransu. So to wannan shine doki a taƙaice. Abin da mutane suke cewa doki da Fillanci, ni yanda na samu a wajen Salama Dako, shine puccu. Za ka ji ana masa wani kirari, ana puccu abin rawar dattijo. Tsohon da ba zai zo ya taka rawa ba, idan ya hau doki sai ka gan shi yana ta rangajinsa, yana rishinsa, dokin yana kaɗa shi, yana wannan rawar. To shine aka ce puccu abin rawar dattijo. Eh, doki kenan. Kuma a maganarka da kai, ita nake ta son na dawo kanta. Ka ce doki, dawaki. To, shi doki guda ɗaya kenan ko? A lissafi. Amma ana cewa dawaki in da yawa ne. Ana cewa dawakai. Ana cewa dokuna, gwargwadon Hausar wane gari ce. To duk wannan in ka tara su, idan sun yi yawa, in yawan dokin ya kai yawa, doki yake komawa. Wato yawan ba za ka ce mar dawakai ba, ba za ka ce mar dokuna ba, ko dawaki ba, a'a, sai dai ya zama doki. Shi yake nuna yawan ya kai yawa. Da muka je a Gombe, fadar Sarkin Gombe, Alhaji Dakta Abubakar Shehu Abubakar na uku, CFR. Wannan Sarkin Gomben, ina jin shi ne na 11 ne a sarakunan Gombe.
Mun je da a tafiyar wata Royal Traditional Center. Wasu mutane ne masu kishin sarauta suka buɗe wannan abin nan ɗin, kuma suka nema members daga ko'ina. Ana ta harkoki dai na yadda za a ɗaga abin da ya shafi sarauta. Don kwanan nan ma da aka yi abin nan a National Assembly na neman a yi submission akan reforms harkokin sarauta, suna cikin items ɗin, na ga sun yi sun kuma tura. To, da muka je wajen Sarkin Gomben, sai ce a kai mu muga dawaki ko a kai mu muga doki. Na jin shi kansa kalmar da ya faɗa, dokin ya ce. Da haka muka je muka ga doki. Da muka shiga shamakin, wato doki 100 ne a ciki. 100. Kuma banda raguna, ferɗa-ferɗan raguna kala-kala, uda da balamaye da waye, ga su nan. Ina jin a ragon da ban gani ba, sai dai na ce uda mai farin kai ne ban gani ba, mai baƙin baya shi ne kawai ban gani ba. Shi kuma har yanzu na kasa ganinsa. Tun da aka ce min akwai shi, da na shiga wannan fadar na ga hango ragunan, ita na fara tafiya kai ko zan ga wannan. To, da haka muka zo muka ga dawaki. Da muka koma, sai aka ce ni zan yi jawabi. To, wannan jawabin da na yi shi ne tambayar da aka yi min da nake son baka labari. Sai na ce masa, ran sarki ya daɗe, mun ga doki. Da muka fito, sai wani yaro yake ce min, me yasa ban ce dawaki, doki? Ai dawaki 100 ne fa a ciki. Na ce, ai kwantar da hankalinka, idan doki yawansa ya kai, ai doki yake komawa, shi yake nuna yana da yawa. Inda ƙaramin shamaki na je mai dawaki 20, 30, sai na ce mun ga dawaki, don wannan barga ce. Amma duk inda ka ɗora doki 100, ba zancen shamaki ake ba, ba zancen barga ake ba. Ka san akwai bambanci tsakanin shamaki da barga da saura. To, zan dawo ma nan gurin inda ake aje dokin aiki wansa. Sai na ce masa, ai in ka lura, ai na wa sarki bayani, na ce ana cewa Haɗeja Ginsau birnin doki. To, a nan me yasa ba ce birnin dawaki ba? Saboda yawansu. Har lokacin nake cewa ran sarki ya daɗe, wannan shine abin da yake gudana a ko'ina. In za a yi zancen doki, sai a ce Haɗeja Ginsau birnin doki. Na ce to, duk wanda ya faɗi wannan, ba doki a gari ba, doki dai a barga a shamaki, to bai zo Gombe ba. Duk Northern Nigeria ba wanda ya aje dawaki irinsa, ban san shi ba. Kuma ana musu kiwo na zamani, kowane doki da fayil ɗinsa, an san tsawonsa, an san darin bayansa, kuma duk dawakinsa ba baki, 'yan gida ne. Akwai lokacin da ake ɗauke musu ruwa, akwai lokacin da ake ɗauke abincin da ake basu, wato a lissafe yake. Saɓanin mu kiwon mu kamar a Kano, za ka ga da safe za a yi musu cusa. Idan dokin ma so ake ya karɓi abinci da wuri, za ka ga wani zubin wake ake dafawa a haɗa da ganda, daɓirin sa da waye, a haɗa da kukar da wane ne da dusar geron, a yi masa cusa da ita na wasu 'yan kwanaki. Tana saurin buɗe cikinsa, za ka ji in yana kashi ma za ka ji har warin kamar kashin, saboda yanayin abincin da aka ci iri ɗaya yake. To, amma shi nasa za ka ga dawakin kansu ɗaya, saboda wato systematic kiwo ake yi.